Wa ba'd, assalamu alaikum. Bayan nanata godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haɗuwarmu a wannan taro mai albarka domin tunatar da kawukanmu da kuma tattaunawa akan matsaloli da suka shafi tattalin arzikin al'ummarmu, musamman kuma kasancewar yadda za a juya shi a hanyar da shari'a ta aminta da shi, ma'ana akan tsarin musulunci. Kafin wannan gabatarwar, an gabatar da kasidu masu tarin yawa akan tsare-tsaren harkokin kuɗi da tattalin arziki na musulunci a ƙasar nan, kusan a manya-manyan ɓangarori guda uku: abin da yake da alaƙa da banki, da ɓangaren tsarin takaful, inshorar musulunci, da kuma harkar hada-hadar kuɗaɗe a kasuwar hannayen jari ta kasuwar Shinko, capital market, wanda dukkaninsu akwai. Amma dai a gaskiya tun jiya ina Lagos na bibiyi waɗannan gabatarwa, tun daga kasidar babban malaminmu, Allah ya ƙara masa lafiya, Dr. Bashir Aliyu Umar, har zuwa ta Professor Dogarawa, da kuma wacce manya-manyan maluma guda biyu suka gabatar, a Professor Ahmad Murtala da ɗan uwa Amini Dr. Barshi. Gaskiya guda uku suke ambato, sun manta guda ɗaya, wanda wannan guda ɗayan shi ma yana da irin nasa muhimmancin. Wataƙila ma shi yanzu yanzu wasu daga ciki za su yi amfani da shi don canja musu fahimtar su akan yadda suke mu'amalantar harkokin kuɗi na zamani a musulunci. Wannan ɓangaren shine ɓangaren fansho. Baya ga bankunan musulunci guda biyar da kuma taga ta musulunci guda ɗaya, da kamfanonin takaful kusan su ma guda biyar da waɗanda suke tasowa da muke da su, da kamfanonin da suke juya kuɗaɗe a kasuwar Shinko kusan guda huɗu ko biyar na musulunci, da tsare-tsaren kuɗi na dunƙulallen tsari ƙarƙashin tsarin hukumar kulawa da hada-hadar Shinko, ma'ana abin da ake ce ma collective investment schemes na mutual funds da muke da su guda 18. To fa akwai tsarin fanshin musulunci a Najeriya, wanda kusan masu gabatar da kasidu guda huɗu da suka gabace ni tun daga jiya har zuwa yau, a gaskiya ba su yi ishara zuwa gare shi ba, wanda wannan yake nuna giɓin da ake da shi akan wannan ɓangare hatta a wajen masana wannan sabgar ta harkar tattalin arzikin musulunci. Holders a nan, wannan RSA holding ɗin da muke da shi, muke ake tara mana kuɗin fanshin mu, ana fa juya shi ne bisa tsarin yadda dokar fansho ta ƙasa ta tsara, abinda ake cewa a Pension Reform Act. Za a samar mana da madadi a harkar insurance ba, a harkar fansho ba. Kusan tun shekarar 2021 aka kawo framework ɗin Fund 6, wanda ɗaya daga cikin tsare-tsare ne na tsarin bankin musulunci, wanda ake juya waɗannan kuɗaɗen ta hanyoyi irin su sukuk da kuma sauran shari'a compliant instruments da muke da su. To amma abun mamaki, hatta ma'aikatan da suke aiki a bankunan musulunci har yanzu wasunsu suna ci gaba da kasancewa a cikin conventional instrument, har yanzu suna cikin fund 1 ko 2 ko 3, depends on risk volatility ɗinsu. Ballantana kuma wanda suke a ɗaya ɓangaren, wanda wannan ɓangare ne da kusan duk wani ma'aikaci da ko kuma yake aiki a kamfanoni masu zaman kan da suka wuce mutum biyar suna fa mu'amala da shi, kuma haka ake tara kuɗaɗen nan, an sa su a cikin tsarin dole kuma ba tare da an yi ba. Da so na yi amfani da minti 3, 5 na farkon wannan paper tawa domin tsokaci akan wannan ɓangare. Aƙallu shai mu sani ba fa iya waɗannan guda ukun ba ne kaɗai da tun jiya ake magana a kai. Muna da wani guda ɗaya wanda insha Allahu Zan ɗan yi ƙarin bayani kaɗan a kai a cikin gabatarwa. Maudu'in wannan paper magana ce akan yadda ake fatawa a tsare-tsaren kuɗi na zamani, sawa'un a banki ko a capital market ko kuma a insurance industry, ma'ana takaful, ko kuma a tsarin fansho na musulunci, wadda ni zan ci gaba da misalai na da waɗannan guda huɗun. Wancan guda ɗayan da aka ajiye zan ɗauko shi na sa, watakila ina da responsibility na isarwa. Akwai kwamiti na malamai da ƙwararru da suke kulawa da bin shari'a ta musulunci a tsare-tsaren bankunan musulunci, wanda ɗan uwa Dr. Warshi ya yi ishara gare su a presentation ɗin shi, tun daga mataki na babban banki zuwa mataki na bankuna masu zaman kansu. To wannan tsarin shi ma akwai shi a cikin tsarin fansho. So yadda fatawa take a waɗannan bankuna shine abin da za mu tattauna a kai. Kamar yadda muka sani, fatawa a musulunci wani ɓangare ne mai muhimmanci, domin nassoshi na shari'a suna da lokacinsu sun riga sun ƙare. Tun daga lokacin da aka kammala saukar da Alƙur'ani da kuma kammaluwar saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam da wahayinsa na Ƙur'ani da kuma wahayin sunna, tun daga lokacin nassoshi suka ƙare, babu sabuwar aya, babu sabuwar hadisi, babu sabon hadisi. Kuma al'ummar musulmi suna ci gaba da rayuwa a zamuna daban-daban. Hanya guda ɗaya tilo da za ta tabbatar da ci gaba da wanzuwar hukunce-hukuncen shari'a shine ta hanyar fatawa. Dole sai an yi fatawa, an ɗora sababbin abubuwan da suke bijirowa al'umma akan ƙa'idoji da ɗaɗɗu da aka assasa su daga cikin nassoshi na shari'a. Wannan tsarin ta hanyar sa ne duk wani abin da zai shigo sabo za a iya samar masa da hukuncinsa. Wannan yasa, kamar yadda iyayenmu maluma a nan suka sani, duk lokacin da wani abu sabo ya zo sai an samu bambancin fahimta tsakankanin maluma a junansu, wanda yawanci bambancin fahimtar ba yana da alaƙa da haƙiƙanin abun bane, a'a, yana da alaƙa da yadda kowanne ya kalle shi. Kamar yadda maluma suke faɗi, ƙa'ida ita ce alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Yadda ka duba abu ya danganta da yadda zaka fuskance shi. Misali, da zan rubuta lamba 6 a nan, na tsaya a tsakiya, wanda suke gaba za su ganta 6, za su ganta 9, ni kuma ina ganin ta 6. Yadda muka kalle ta a matsayin 6, to yadda mu da muke nan muka ganta a 6, da za su dawo inda nake za su ganta 6. Ni ma da zan koma inda suke za ta koma 9. Bari na bada gajeren misali a wannan gabar. Lokacin da aka fara sana'ar POS a Najeriya, an samu mabambantan fahimta daga iyaye maluma akan shin POS halal ne ko haram ne. Saɓanin nasu saɓani ne akan yadda suka yi takyifi, suka hangi POS. Shin mu'amala ce ta a musanya maka kuɗi? Da kowanne ya kalle ta a matsayin mu'amalar juya kuɗi da kuɗi, ka ba da naira 100,000 a baka naira 99,000, ko ka ba da 110 a 101 a baka 100,000. Wannan kowa zai yi ittifaki cewa haramun ne, domin musayan naqdu da naqdu ne, az-zahabu bil-zahabi wal fiddatu bil fiddati, bai halatta su kasance sai dai yadan biyadin. Wannan in ba haka ba sai idan jinsin ya saba. Wannan ba matsala bace da malamai za su yi saɓani a kai da sun kalle ta ta wannan fuskar. Wasu malaman sai suka dube ta, a'a, to ai ba musanyen kuɗi bane, aiki aka maka, a yi maka aiki kuma ba za ka biya kuɗi ba. Da aiken shi kai banki ya je ya ɗauko maka 100,000, anya ba za ka ba shi 2,000 ba, ladan zuwa da kuɗin zuwa da zai biya a daidaita sahu ko kuma taxi da zai hau. Wanda suka dube ta ta wannan ɓangaren, da dukkaninsu sun fuskance ta ta nan, ai babu wanda zai samu saɓani. A aiki mutum, a sa shi aiki, a biya shi aiki, wannan kowanne malami ya yi ittifaki a haka.
A ina ake samun matsala? Ta yadda kowanne zai fuskanci al'amarin. Wanda ya kalle shi ta nan zai fuskance shi a yadda yake ta mahangar shari'a, ta inda ya fahimce shi. Wanda ya fahimce shi ta ɗaya fuskar, shi ma zai masa wannan kallon. Don haka ta hanyar fatawa ne fa aka samar da manya-manyan mazhabobinmu na Ahlus Sunna, tun daga mazhabar Imamu Abu Hanifa zuwa Imamu Maliku zuwa Imamu Shafi'i zuwa Imamu Ahmad. Waɗannan dukkaninsu fatawoyinsu ne ai suka bambanta, shi yasa ake samun bambancin yadda ake gudanar da waɗannan fatawoyin. Don haka a zamanin yanzu wannan fatawar ta zama wani al'amari wanda yake a scope ɗinsa ya wuce inda aka fahimce shi a baya. Yanzu fatawa a tsare-tsaren bankunan musulunci da kuma tsare-tsaren kamfanonin takaful inshorar musulunci da tsare-tsaren kamfanonin hada-hadar kasuwar shinko na musulunci da kuma kamfanonin fanshan musulunci, to yanzu fa ta wuce malami guda ɗaya ko malamai guda biyu su zauna, wannan ya ce kaza ya fahimta, wannan ya ce kaza ya fahimta. A'a, an yi institutionalizing ɗinta ne ta yadda ka iya cewa waɗannan fatawoyin in suka je matsaya ta ƙoli, to suna iya kaiwa matsayin ijma'i na wannan zamanin. Misali, fatawa jama'iyya wanda majami na fatawa suke issuing, kamar Islamic Fiqh Academy da ke ƙarƙashin Islam, Organization of Islamic Cooperation, irin fatawoyin da suke issuing, ƙarfinsu a mataki na duniya ya kai matsayin ijma'i na wannan zamanin. Kaga ba za ka haɗa irin wannan fatawar da ɗaiɗaikun fatawa ta individual ba, don wata fatawar guda ɗaya sai a shekara 4, shekara 5 ana zama kafin a issuing ɗinta. Tun 2021 ko 22 aka zauna a kan batun cryptocurrency. Da suka zauna aka tattauna, aka tattauna da ƙwararru na ɓangarori daban-daban, wanda suka san blockchain technology, wanda suka san robotics, wanda suka san artificial intelligence, suka yi bayani, amma aka gagara samun matsaya. Sai aka ce a dakatar da wannan al'amari sai an gama fahimtarsa, saboda canjawa yake. Wannan yake nuna cewa ba damu ne yanzu mutum yana zaune a babin karatunsa, in ka ce, "Malam, menene cryptocurrency, ya hukuncin?" Sai ce maka haram ne. Me yasa? Ya ce ai Yahuda ne suka kawo saboda su rusa al'ummar musulmi. Simple. Majalisar malaman duniya sun ce fa sai nan da shekara sama da shekara 3 suna zaune suna ta bincike a gane me za su fitar matsaya a kai. Amma shi kuma bai kai ma memban majalisar kwamitin masallacin unguwarsu ba, amma ya zauna ya yi issuing fatawa automatically online ya ce maka haram ne, ko ba tare da ya gane shi ba. Wannan yasa kuke ganin ajaib a cikin fatawoyinmu na zamani. Kwana-kwanan nan akwai 'yan uwa da yawa da suka tura min nima malami da ya zauna ya ce in ka ba da canji aka baka na naira 20, na naira 200, sai ka ba da 1000 aka baka 800, wannan ma haramun ne, riba ne. To aka tura min, ni dai na ta discussing da ƴan uwa, nace wallahi ni har yanzu ban ƙaraso wajen ba. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ba zan ce ba haka ba ne, amma dai ina ta cikiya ina neman wannan malamin. Abin da yasa da a social media kawai yake yi da ba matsala, sai na ce shiririta ne, a digazo a halamin ne, wa ma nahnu bitawili la halami bi alimina. Amma matsalar a majalisin karatu yake, kuma akwai alamar littafi a gabansa, wataƙila karantawa ya bai gane fassarar ba. Da za a same shi shi a masa bayani, ko kuma shi ya ƙarin bayanin inda ya gano, saboda ilimi na da faɗi. To don haka akwai majami ko kuma wuraren da suke issuing fatwa. Banda waɗannan, kafin a kai gaba da tsari, akwai standard settings organizations na harkar tsare-tsaren musulunci a duniya, tsare-tsaren harkokin kuɗi na musulunci a duniya. Mafi shahara a ciki guda biyu, muna da AAOIFI, Accounting and Auditing Organization for Islamic Financial Institutions, wacce take da headquarter ta a Bahrain. Wannan hukuma tana da ƙarfi sosai, kuma manya-manyan hukumomi na alaƙar kuɗi a Najeriya mambobi ne a ciki. Central Bank member ce, Securities and Exchange Commission member ce, NAICOM, National Insurance Commission member ce. Yanzu haka suna nan suna taron su a birnin a.
Marrakesh da ke ƙasar Morocco. So don haka wannan fatawar da suke yi fa ba kawai daga sun zauna sun saurari abu za su yi ba, suna setting standards based on bambancin mazhabobi, a duba menene ya fi ƙarfi a fuskar maslahar al'umma da wannan tsarin, a nema masa gurbi, shine yafi sama da a ce ai kaza haramun ne. Don haka waɗannan fatawoyin da suke issuing a yanzu sun kai matakai akan abu daban-daban wanda suke kiran shi standard, sun kai wajen guda 65. Kuna ana jarrabawa kala-kala na ƙwararru, wanda anan zan yi kira ga 'yan uwana almajirai, musamman ɗaliban ilimi da suka ginu akan shari'a. Akwai wani babban malami a nan ɗazu ya yi ishara zuwa ga wata auratayya da ya ce ya ji daɗinta, duk da bai bayanin sadakin ba. Amma dai wannan auratayyar ita ce take tafiyar da tsarin bankin musulunci. Ai ba komai bane tsarin bankin da tsarin hada-hadar kuɗi na musulunci illa fahimtar yadda ake gudanar da harkokin tattalin arziki da kuɗaɗe na zamani, da kuma fahimtar ƙa'idojin hada-hadar kuɗi na shari'a. Malamai, ɗaliban ilimi, ƙwararru a harkar shari'a, ai sun san wannan ɓangaren. Tun daga risala za ka fara cin karo da shi har ka je muktasaru, ka kammala, sannan ka yi graduating, ka je gaba ka advancing a cikin, ka je nihayatul muqtasidi, in ka so ma ka yi bidayatul mujtahidi, sai ka ɗora kai ta fama da su. Amma kuma duk yadda ka kai da fahimtar fiƙihu a yanayin yadda yake a fiƙihun littafi zalla, to in baka fahimci yadda waɗannan mu'amalolin na zamani suke tafiya ba, babu yadda za a iya yi kai fatawa, domin ai baka fahimci ma abun ba, ballantana har ka ce za ka yi fatawa a kai. Ka'idar alhukumu ala shay'i farun an tasawwurihi. Wannan fa yasa ku yi haƙuri tare da dukkan girmamawa, wasu daga cikin iyayenmu maluma sai su ce maka ai gaba ɗaya ma ba bambanci, kawai 'yan dabaru ne, nan an ce maka riba, nan an ce riba. Amma dai a fili fa yake, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, a kusa fa suke, da ribar da riban ai kaɗan ne, da aure da zaman dadiro, dan Allah me ya bambanta su? Na'am, me ya bambanta su? Siga da sadaki da aka bayar formally. Watakila mai dadiro ya biya sadakin da yafi na mai sadaki, ya nauyin cefanen mai dadiro ya mafi na mai. To amma kuma a ce daidai ne saboda Allah, sai a ce da mai dadiro da mai aure, don wannan tubabbiyar yar dadiro ce, an san ta da dadiro take yi, sai aka yi musu wa'azi suka je suka daina, sai suka je aka ta kirawo ƴan uwanta suka bada ita, shi ma wakilinsa ya bayar, ɗakin da suke dadiro suka ci gaba da yi. Dan Allah yanzu idan ka ce zaman da suke irin na da ne, ka musu adalci? Allah gafarta malam, ai baka musu adalci ba. Kuma zan so a wannan gabar na ɗan yi tsokaci. Ana ta magana ɗazu cewa bankunan musulunci, bankunan musulunci, mu zama fa masu bada uzuri ba. Mu ma wani lokacin duk sanda muka yi magana akai sai a ɗauka mu ma ma'aikatan bankin ne. Da can in mun yi sai a ce to ai ku Jaiz Bank kaza. Kwanaki da Jaiz Bank suka fara wata tunatarwa a Ramadan, mutane suna yawan kalla, za su sa logonsa a lokacin da ake, to sun ɗauka mu ma ma'aikatan Taj Bank ne. To akwai lokacin da wani ya kira ni a wata hukuma da take kulawa da bada albashin 'yan ƙasa, cewa fa Jaiz Bank fa an ajiye nasu fa, shi ya gano cewa akwai zagon ƙasa da ake yi, duk mai account a Taj Bank, afwan bari na faɗe shi, cewa ba a tura musu albashinsu ta nan. Sai da suka shiga suka je suka ɗan gaggansu, aka ɗan yi magana, sannan aka samu suka buɗe. Yanayin corruption ɗin ƙasar mu ya yi ƙarfin da bankunan musulunci fa sun ginu akan ethical principles ne na musulunci, kuma su ne za su koma su je suna ba da cin hanci da rashawa. Sannan waɗannan manyan bankunan da sauran kamfanonin da suke gudanar da mu'amala da ta saba wa shari'a suna kallon waɗannan tsare-tsaren na musulunci fa a matsayin ƙalubale ne gare su. In mutane suka gane, sun tabbatar cewa su basu. Akwai lokacin da aka fitar da wata circular a ɗaya daga cikin hukumomi da suke kulawa da harkokin kuɗi na musulunci. Da aka bincika sai aka gano cewa wasu daga cikin wanda suke da alaƙa da wannan abun ne suke ganin cewa in wannan abun ya ci gaba da tafiya fa za a samu matsala. Kai bari ne gwari-gwari. Tsarin takaful ne. Kun san yanzu a tsare-tsaren harkokin kuɗi na musulunci babu wanda ya fi samun tagomashi kamar takaful ta fuskar yawan girma. Ba wai yawan kuɗi ba, yawan karɓuwa a wajen mutane, saboda tsarin ne a fili yake.
Wala wa ma yastawi baharani hadha azbun furatun ko wa hadha milhun ujabun wa ma yastawi la wa ma yastawi al-a'ma wal basir ko wala dhulumatu wala nu. A fili abin yake. Wannan sun haɗu, akwai wannan ginin, misali Jami'ar Bayero, misali ta ce tana so ta yi masa inshora saboda ko da gobara za ta tashi ko iska ta tashi ta kwashe kwanukan. Cikin sauƙi, wannan ginin ya kai naira biliyan 5. To nawa za a sa a ciki? Misali Jami'ar Bayero ta yanke shawara za ta sa naira miliyan 10, miliyan 20 a ciki. Sai ta ɗauko ɗaya takaful company ne, ɗaya conventional insurance company ne, ta ba wa kowanne naira miliyan 10 10. Wannan ta ba shi miliyan 10, wannan ta ba shi miliyan 10. Me zai faru ƙarshen shekara? Shekara tana ƙarewa, wancan mai miliyan 10, XYZ Insurance Company, ya ci kuɗin Bayero University Kano, shikenan ya cinye. Me zai faru da mai takaful operator ABC? Shi kuma bayan shekara idan aka yi annual financials ɗinsu da komai da komai, in suka haɗa suka kai hukumar kulawa da harkar inshora ta ƙasa, suna kai mata, in ta yi approving sai ta ce to yanzu wannan shine sauran kuɗin da ya rage, ai ba naku ba ne, na waɗanda suka tara ne, sunan shi surplus. Sai a yi declaring surplus. Daga nan sai a ce ku maida musu. Ba mamaki sai Bayero University account ɗinta sai a ga miliyan 225,000 ta shigo. Nawa kenan? A miliyan 2.5, 25% daga cikin miliyan 10 da ta bayar, miliyan 2.5 ta dawo. Sai an bincika sai a ga ai ya zo daga ABC Takaful, su kuma XYZ Insurance sun yi shiru. In suka tashi sai su ce me wannan ɗin daga ina ne? Dan Allah, shekara mai zuwa in aka tashi za a sa dubu ɗari miliyan 20, wa za a sawa? ABC ko XYZ? ABC. Wannan fa dalilin yasa suke taya kasu, suke taya kasu. Kwanan nan aka gyara dokar inshora ta ƙasa, ana ce mata ne 5 ɗin nan, shugaban ƙasa ya sa mata hannu. Wannan NIRA ɗin, Nigerian Insurance Reform Act, wannan Reform Act ɗin da aka gyara, da can babu inshora, babu takaful a ciki, dokoki ne na cikin gida ake yi. Da ƙyar aka samu aka shigar da shi a wani sofa ne na sakin layi na 200 ƙarƙashin financial inclusion, yadda dai za a ɗan nemi mutane su ɗan shigo. Hanyoyin da za a bi, akwai micro insurance, aka ce akwai takaful, shi ma za a iya yi da shi. Muka ce aje a je shi ɗin ma, ba dai an yarda da shi ba, is a plus. To fa irin gwagwarmayar da ake fama da wanda ba mu ba da masu waɗannan kamfanonin, kuma sai a dinga karɓar duka ta cikin gida, da wanne za a ji? Ku ɗan dinga sassauta musu waɗannan ma'aikatan bankunan, daga can fa duka suke karɓa. Kuma a nan ma in an zo sai a dinga ƙara ba da duka, ana cewa kaza, ana cewa kaza. Mu zama masu ba da uzuri. So don haka wannan tsarin fatawar yana shafar ɓangarori daban-daban. Na farko, tun daga product development, idan suka ce ga tsarin da za su yi, kai tsaye sai an kai shi mataki na fatawa, wanda wannan matakan fatawar muna da su matakai-matakai kusan guda huɗu. Muna da international ko kuma global fatwa issuance and standard setting organizations. Nan na ba da misalin AAOIFI, na ba da misalin IFSB, Islamic Financial Services Board. Waɗannan gaba ɗayansu suna setting yadda abin ya kamata ya kasance a matakin duniya. To a kowace ƙasa akwai centralized sharia governance structure. A Najeriya muna da su a matakai daban-daban. A dukkanin regulators muna da centralized body. A Central Bank muna da kwamitin a malaminmu Dr. Bashir, su ne Financial Regulations Advisory Council of Experts. Wannan ma fa ba ƙaramar gwagwarmaya sunan ya koma haka ba. Duk inda ka je sunan shi Sharia Super Advisory Council. Duk inda ka je a duniya sunan tsarin Sharia Supervisory Council. Amma tun lokacin da aka kawo tsarin bankin musulunci, a wannan lokacin ne jami'an waɗannan hukumomi, lokacin da aka fitar da shi, suka ce ai an sa kalmar shari'a. Su ba iya harji suka yi ba, amma sai da suka yi harji akan wannan regulations ɗin, sai da suka cire kalmar shari'a 36 a cikin document ɗin. Lokacin nake magana da wani nace ai sun manta, ita fa shari'a so 67 aka ambace ta harjinta a cikin constitution. Ya hinne ko mai 67 aka rama kalla? Ya hinne ko ya jin? Ya jin ko? To 67 aka ambaci shari'a A cikin 1999 Constitution as amended 2011. Amma yet suna nan suna agitating cewa a yi. Ƙarƙashin haka ne Allah ya saka wa Sarki Sunusi da alkhairi, shine ya jajirce ce a cire sunan inda shari'a ce matsala, aka canja ta da Financial Regulations Advisory Committee of Experts. A ƙarƙashin Takaful under NAICOM muna da TAC, Takaful Advisory Committee. Wannan Takaful Advisory Committee ɗin aikin su ne su tabbatar da cewa duk abin da ake gudanarwa ƙarƙashin Takaful ya tafi daidai da shari'a, kuma su suke bawa hukumar kulawa da harkar inshora ta ƙasa. Ƙarƙashin hukumar kulawa da harkokin shinko ta ƙasa, Securities and Exchange Commission, ƙarƙashin dokar su ta ISH 2025 Investment and Securities Act, automatically ta yi umarni da waɗannan kwamiti ɗin na Central Bank Press, su malaminmu Dr. Bashir su ne dai suke kulawa da shi. Haka kuma ƙarƙashin hukumar fansho ta ƙasa, ga ɗan uwa Dr. Awal shine abokin aiki na da sauran ƙwararru da muke tare da su, ina shugabantar kwamitin kulawa da shi a fansho. Ita ma ba a kira ta shari'a advisory ba, ba a san shari'a, sai aka ce Financial Pension Industry Non-Interest Advisory Committee, PINAC. Ka ce a je dai alhukum al'ibratu fi shari'ati bil maqasidi wal ma'ani la bil alfazi wal mabani. Kamar yadda Sarki Sunusi lokacin da malamai suka ce bayan an cire Islamic banking ai harkar ta rushe, ya ba za a ce Islamic ba? Yace a malamai sun faɗa da yake shi ba da idonsa a shari'a. Al-hukumu a menene? Al'ibratu fi shari'ati bil maqasidi wal ma'ani, ba suna ba ne. Dan an ce non interest in dai na musulunci ake, ba sai an ce Islamic ba, a dai samu a wuce wajen. Yanzu ya kai level ɗin da an kusa kaiwa Islamic ɗin ma za a faɗa kuma babu abin da zai faru. To haka idan aka shigo cikin bankuna, kamar yadda ɗan uwa Dr. Warshi ya bayyana, muna da kwamiti na ƙwararru na malamai da suke duba wannan fatawar wanda ake ce masa Sharia Supervisory Board. Wannan shine asalin sunan, amma a Najeriya an canja masa suna ya zama ACE, Advisory Committee of Experts a ƙarƙashin bankuna, da kuma Advisory Council of Experts ƙarƙashin Takaful Operators. Su yawanci council suke kira ba committee ba. To wannan tsarin yadda suke, su ma suna kulawa da tabbatar da cewa an bi tsare-tsaren shari'a. Sai kuma na cikin gida akwai masu kulawa da tabbatar da cewa an bi shari'a a matakai guda uku. Tun daga matakin compliance, yadda ake da compliance a banki, to akwai kuma shari'a compliance zai tabbatar da wannan kwantiragin yayi daidai da shari'a. In an gama aka zo akwai masu duba yiwuwar ko za a samu matsala, risk, su ma akwai shari'a risk, zai kewaya ya duba ya gani tabbas akwai matsalar da za a iya samu ta fuskar shari'a. Akwai kuma 'yan audit, su kuma masu bincike da tantancewa, suna da dual reporting line, su kai tsaye ma ba ƙarƙashin banki aka sa su ba. Wannan shugaban da yake kula da shari'a audit ba zai iya cewa ya cire shi lokaci sai ya ciru ba sai da amincewar shugaban hukumar, sai da amincewar hukumar Central Bank ta Najeriya. Me yasa? Dan a tabbatar da cewa yana da level of independence. In ya ga abu ba daidai ba ya ce ku gyara kaza, dole su gyara. In ba haka ba, in ba a bashi wannan kariyar ba, in ya ce a gyara sai a ce matsala za a yi, sai a bashi query, gobe a ƙara masa na biyu, ba a sallame shi, ba shikenan ba, tuwonsa ya ƙare. Shi kuma in ya tuno tuwonsa zai yanke, yana ganin haram ɗin ma sai ta wuce. Ko ba haka ba? Sauran waɗannan su ne na cikin gida, amma sauran ma ba masu da alaƙa da ma'aikatan banki. Duka waɗannan kwamitoci da aka ambata yanzu kamar su Dr. Warshi da suke Jaiz Bank, ba ma'aikatan Jaiz Bank ba ne. Su dai fatawa suke bayarwa, kuma in suka ga abin da ba daidai ba za su faɗa. Su ma'aikatan Bayero University Kano ne, ba shikenan ba? To haka system ɗin yake tafiya a kiyaye, kuma babu abin da za su gani fa su bari, domin amana ce, wakilan al'umma ne. Kuma su kansu ma'aikatan wallahi akwai da yawa, mafi yawa jajirtattu ne, kishi ne fa ya fito da su daga conventional bank suka shiga bankunan musulunci. Akwai lokacin da muke magana da wani, ya ce lokacin da suke aiki a wani banki, lokacin da ya jawo Jaiz Bank, kamar yadda dattijo ya ambata yanzu, shi fahimtarsa ta sa shi kawai bari ya fita bayan ya fahimci waɗannan abubuwan. Yace wallahi sai da aka rage masa albashinsa da 50% ya karɓa a Jaiz Bank saboda ya zauna lafiya. Kuma wannan ne zai zauna ya ci gaba da kara abin da yake riba. Yanzu fi sabilillahi, wanda yana ɗaukar miliyan 2 a wata, ya bari ya dawo ya karɓi miliyan 1 a wata dan ya gamsu wannan halal ne, sai ka ce masa da wancan miliyan 2 da wannan ɗin duk ba bambanci, duk ɗaya ne a irin taka fahimta. Dan Allah ka masa adalci?
Kishin Musulunci da fahimtar Musulunci ya sa shi wannan al'amarin. So don haka akwai buƙatar multidisciplinary approach ta fuskar fatawa. Normally fatawoyi ba sa dogara kaɗai da fahimtar malami ga fiƙihu. Shi yasa ɗazu na ishara ga wannan aure na sanin shari'a da sanin tsare-tsaren kuɗi na zamani. Wannan ko dai masanin tsare-tsaren kuɗi na zamani ya tsallako ya shiga ya zama ɗalibin shari'a, yawanci yana wahala. Ko? Yawwa, yana wahala. Typical, ku yi haƙuri 'yan boko, typical ɗan boko ko typical lawyer ko typical economist ko typical wanda ya karanta banking and finance ya tsallako ya taso ya shigo ya zama shari'a har ya zama ɗalibin ilimi. Ɗalibin ilimi da ya amsa da sunan ɗalibin ilimi yana wahala sai an amma fa yana da sauƙi ɗan islamiyya ɗalibin ilimi ya tsallako ya shiga cikin boko dumu-dumu, amma ɗauka ɗan bokon ne. Kamar yadda mu muka taso daga almajirta muka ɗan shiga bokon muka tsokana. Wani lokacin ma sai a ga kamar ko mu ma 'yan bokon ne, wasu sai su dinga mana adalcin wai mu ɗan boko. Babu kalmar da take mun takaici kamar wannan. So don haka wannan auratayyar ita ake buƙata a tsarin bankin Musulunci. In ba a iya yin guda ɗaya ba, ka tsallako ka fahimta, ko wannan ya tsallako ya fahimta, to ba lalle wai sai ya zama malami ba. Wanda ya taso daga economics ko sauran management sciences ko business ko makamantansu, in ya fahimci basics ɗin shari'a, musamman waɗannan standards ɗin, to lafiya ƙalau zai iya tafiya, ba sai ya zama cewa shi malamin shari'a ba ne. In ya fahimci waɗannan contracts ɗin, dalilin da ya sa ma aka yi waɗannan standards ɗin na AAOIFI kenan, suna da certification da idan ka yi shi kai tsaye ana tsammanin cewa ka fahimci yadda shari'a take. In kuma daga shari'a ka taso, ana tsammanin cewa ka fahimci yadda tsarin banki yake. Kawai dai matsalar yana da ɗan tsada ne, yawanci sai an biya dala 100, 1,200 da 300, wani lokacin dala 2,000, wasu daga cikinsu kamar sifa, wanda a yanayin tattalin arzikin yanzu in kana so mutum ya shigo ka ce sai ya biya kusan miliyan 2 ba wani abu, zai zama abun akwai ɗan nauyi kaɗan. Amma alhamdulillahi, a wannan gaɓar akwai yunƙuri da muke yi ƙarƙashin jagorancin malaminmu Dr. Bashir Aliyu Umar, shine president. Mun assasa wata cibiya ta yin irin abin da ake yi a ƙasar wajen wanda AAOIFI take yi da certification center. To a nan mun assasa INSAN, Institute of Sharia Advisory and Auditors of Nigeria. Aikinta shine wannan standards ɗin da AAOIFI take yi, ka yi su kuma a ƙara maka da na cikin gida. In kana da CSAA ma, ka yi rukuni ɗaya ne daga cikin rukunai uku, ko da CSAA. Yadda in ka taho daga almajirta, tsarin almajiri kamar mu, to da usulul fiqhi da maqasidush shari'ati da uqudu almusammatu na shari'a baka da problem da su. Yanzu meye matsalarka? Ka yi ƙoƙari ka fahimci corporate governance, ka gane risks, ka san yadda ake da compliance da sauran yadda operations ɗin bankuna yake, to sai ka ɗora su akan shari'a, ka wuce. Wanda ya taso daga wancan shi kuma ba shi da matsala da risks, ba shi da matsala da compliance, ba shi da matsala da sauran yadda ake banki. Yanzu da mudaraba, da musharaka, da murabaha, da muzara'a, da ijara, da salami, da mustisna'u, da sauran yadda ake gudanar da shari'a, da tabarru'at, uqudut tabarru'at, da uqudul mu'awadat, wannan shi ita kuma tace damuwarsa. In ya fahimce su, shi ma kun zama ɗaya. Wannan auren a nan ne za a biya sadaki, ya kullu, sai a yi bankin Musulunci. Baba ya ji daɗi insha Allah. Sadakin dai kawai yana da ɗan tsada ne. Eh, kamar yadda baka ambata sadakin ba, sadakin yana da tsada saboda gaskiyar magana yana da buƙatar jajircewa. In ɗan boko ne zai taso, almajirai, ɗaliban ilimi, wannan abun suna ji shi simple. To amma fa in suka tsallako, wallahi jajircewa suke kafin su fahimta. To shi ma kuma ɗalibin islamiyya in ya taso, da an fara maganar risk, aka fara waɗannan turancin manya-manya, sai ga kai wannan abun da wahala, amma da ya jure shi kenan, sai ga cewa ya saba da su. So don haka akwai buƙatar wannan, dole ya zama cewa akwai wannan ƙwarewar. Sannan matakan da ake bi na issuing fatwa a waɗannan bankuna, ok, banda kasancewar tsarin tattalin arziki, Akwai buƙatar kuma ya zama mutum ya zama akwai buƙatar lauya a ciki, saboda wani lokacin ko da ka san tattalin arziki, ka san shari'a, to akwai bayanin da za a yi, in baka da alaƙa da law sai ya zama cewa kana da limitation. Mun san su kuma lauyoyi su ne learned a fahimtar su in courts, su ne learned a fahimtar su, sauran duka wane ne? Yawwa, to don haka kai the presumption shine ba za ka iya fahimta ba. A ka'idar yanzu ai za ka tsallako ka zo ka karanci shari'a a koya maka ka gane, za ka tsallako ka karanci economics a wancan auren da aka yi ka gane. To amma fa ita baba, ita law kawai ita kaɗai ce. Kawai in za ka yi law ka zo ka yi law, in ba za ka yi law ba, ba za a ma bayani ka gane ba. Kawai da an fara bayani sai a ce ka san yadda yake wannan a law ɗin ba za ka gane ba. Kuma haka aka seta su. Ku yi haƙuri, learned colleagues, please. Yawwa, ni daga baya na tsallako. O time minti nawa? Yawwa, to. So don haka idan muka duba waɗannan matakai, ana bin matakai da yawa. Muna da mataki na issuing fatwa, muna da mataki na implementation, muna da mataki na monitoring, muna da mataki na reassessment. A duka waɗannan matakan ba in kai issuing fatwa, akwai structured post fatwa review. Bayan an yi fatuwan ba barinta za a yi ba. In kuka yi issuing fatuwa, za a implementing ɗinta a ƙa'ida da tsarin waɗannan shari'a boards ɗin za su ci gaba da tabbatar da cewa an yi implementing yadda kuka ba da ita ko kuma an kauce. Shi yasa a cikin periodic meetings ɗin da ake, dole za a dinga reporting yadda ake gudanarwa. Sannan kuma akwai monitoring and audit. Wannan da suke reporting zuwa da Shari'a Supervisory Board da kuma yadda suke reporting on daily basis zuwa ga sama. Duk sanda suka ga wani abu da ya saba wa shari'a za su faɗa. Sannan akwai audit, duk sanda abu ya zo kafin ma ya tafi sai an yi auditing ɗin shi. Kuma a yau da gobe idan an yi an gama, to ana buƙatar kusan duk shekara a samu external shari'a auditor, yadda ake da normal audit kamar yadda tsare-tsaren ƙasa suka buƙata, to wannan ma sai an same shi. Daga nan sai a samu reassessment da kuma renewal, a tabbatar cewa an yi assessing ya aka gudanar da wannan fatuwar. In muka duba a nan za mu ga cewa lalle fatuwa ba ta taƙaita da cewa kawai ana issuing fatuwa ba ne. Ta tashi daga fatuwa a matsayin opinion, tana kaiwa ta kusa, ta bar fatawa ta wuce, ta kusa doka. Tana baina zalika qawama, lam yusrifu wa lam yaqturu. Tana tsakanin doka da kuma fatuwa, saboda ita fatuwa ai ra'ayi ce, ko ka ɗauka ko kar ka ɗauka ko. Amma fa ita fatuwa a tsarin bankin musulunci dole ce. Idan kwamitin shari'a, kwamitin ƙwararrun malamai da sauran ƙwararru suka ba da fatuwa, to fa is binding, tana da binding force ga shi wannan bankin ya yi amfani da fatawar. In suka samu saɓani, akwai hanyoyin da ake bi na voting don a tantance wacce fahimta ce ta yi ƙarfi. Don haka yanzu ba zaɓi ba ne, ba za ka ce ai bank ABC sun ba mu fatawar kaza, don haka ai mun ji XYZ sun ba su fatawa, bari mu je mu ɗauko tasu. Wannan fatwa shopping ɗin bai yiwuwa a tsarin, saboda institutionalized tsari ne, kuma tsari ne da yake independent, yana da nagarta. Abinda nake so na rufe da shi a nan, ‘yan uwa maluma da ɗaliban ilimi da suka halarci wannan zama, aƙallu she yanzu mun samu fahimtar abubuwan da muke jin su daga nesa. Kuma tabbas da dama daga cikin maluma suna da ƙaiƙayi akan yadda wasu abubuwan suke gudana. To amma matsalar, gaskiyar magana, ba a matso kusa ba ne. Ƙa'ida ce, duk abin da mutum bai sani ba is very normal ya ji cewa kawai bai yi masa ba, baya ra'ayinsa, ko kuma ya kyamace shi. Kuma su ma ta ɓangaren su fa bankunan, gaskiyar magana akwai buƙatar su ƙara kusantar malaman nan, don su ne suke da grassroots. Lokacin da aka zo za a yi bankin musulunci na farko, shares ɗin bankin a masallatai aka dinga siyar da su. Mutane ba su ma san menene CSCS account ba. Kawai kamar yadda ake ba da sadaka out of kishi, an ce bankin musulunci za a yi, wanda ba musulmi ba sun hana. Ya za a yi? Ai kuɗin ne bai kai ba. Kawai sai wani ya ɗauki 300,000 ya bayar. Wancan ma wallahi na sha karɓar in na yi lecture a wurare daban-daban, sai mutum ya zo ya ce wallahi shi yana da wasu shares ɗinsa na Jaiz Bank, tun lokacin da aka yi bai san yadda za a yi ba. Ce ya haƙuri, Ni chartered stock broker ne, amma ba capital market operator bane. Zai linking ɗinsa da masu kamfanin hada-hadar dillancin kasuwar shinko, ma'ana stock brokers. Daga nan sai su je su laluma masa, shikenan. Me ya kawo haka? Kishin da al'umma suke da shi. To amma fa da su na farkon sun yi ƙoƙari, Allah saka musu da alkhairi, da wanda suka biyo baya suka samu mutane sun fara fahimtar abin. Gaskiyar magana, bankunan Musulunci kun yi karanci a ƙoƙarin ku wajen isar da saƙo ga al'umma da kuma wayar musu da kai da kuma kusanci da maluma da su suka tallata waɗannan abubuwan a fili. To na ga daga cikin takeaway sun tunda duk nan ga ƴan uwa maluma, ga su ma wakilan bankuna, a ɗaiɗaikunku kowanne ya je. Yanzu ƙarƙashin shekara ne, budget ake yi, ku yi increasing budget ɗinku na yadda za ku yi waɗannan awareness ɗin. Zai iya shiga ƙarƙashin corporate social responsibilities ɗinku, zai iya shiga ƙarƙashin mai corporate marketing ɗinku, because the more aka samu fahimtar wannan zai iya yi. Kuma a irin wannan gurbin, wannan ƙungiya ta abin nan, kamfanoni da bankunan Musulunci, NIFIAN, ita ma tana da role ɗin da za ta yi playing. Za a iya, tunda collectively ne tare suke haɗuwa su yi financing, a yawaita shirya irin waɗannan engagement ɗin a wuri daban-daban. Yanzu a nan yana da limit, akwai wuraren da wannan saƙon ba zai je ba, amma tasirin da yake da shi ya fi kamfanin da zai buga billboard da wata 'yar baturiya baturiya, bahaushiya bahaushiya da ɗan hijab ɗinta iya nan, ta leƙa tana murmushi, an sa mata lambobi. To zai ga wannan balle ya tura? Amma tunda su sun iya zuwa su marketing, su packaging, sai a yi. Malamai kuma suna nan a zaune. Wani malamin a wajen karatunsa in ya faɗa ya ce, "Ai ɗazu wakilan bankin Musulunci sun zo sun mun bayani, ashe abin nasu ba haka bane." Mutum 150,000 sun gyara fahimtar su, su kaɗai a take a wannan lokacin. So akwai buƙatar bankunan Musulunci su ƙara gyarawa a wannan ɓangaren. Ina kallon wakilin zama ya taso. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ka sa mu tarayya cikin lada. Kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan ya turo.
Ya turo da slide, an sa coding kuma zai turo. Na ma tura yawwa, yanzu za a je Laraba mutane dama da sallah, a kawo abinci a sallah, a ci abinci. Na sani ba.
Na wani ne?
Wannan nasa ne, professor.
To, masha Allah. Ina ga Farfesa Adam Bashir, Adam Abubakar, kamata ya yi a mishi takbir. Masha Allah. Don ba don mun tsaye da shi ba, har abincin rana ma zai bamu, amma a lecture. Masha Allah. Za a yanke, za a dakatar yanzu, a je a yi sallah, a ci abinci, sai a dawo a yi tambayoyi da tambihi domin a yi da ƙarfi. Masha Allah, an ba da Dr. Warshu, Warshu, minti nawa za a dawo?